Wannan wani matashi ne wanda ya karɓi musulunci saboda Ali Jita. James Habila, ɗan asalin garin Ganye da ke jihar Adamawa, ya ce ya karɓi musulunci ne saboda Ali Jita. Kasancewar sai da ya zama saboda ƙaunar da yake wa Ali Jita, ya zama duk wani motsinsa da wani aikinsa kawai saboda Ali Jita yake yi. Wannan dalilin ne ya sa James Habila ya ɗauko ƙafa tun daga jihar Adamawa ya taho jihar Kano domin ganin Ali Jita, inda ya ce kwanansa 7 yana kwana yana gararan ba a jihar Kano, yana kwana yana tashi a titunan jihar Kano domin dai kawai ya samu ya ga Ali Jita. Daga ƙarshe dai Ali Jita ya yi ido huɗu da wannan bawan Allah mai suna James Habila, wanda ya koma Ɗahir Habila, inda ya nuna masa jin daɗi da wannan labari da ya bashi.
Ni ɗan Ganye ne a Adamawa.
Daga Adamawa, bari ka ji labari.
Da farko dai sunana, a da sunana James Habila. Sabili da kaunan da ya sa na kaunace mawaki Ali Jita. Sabili da yadda na duba rayuwa ta kasance, hankali na duk ya koma kan shi. A duk lokacin da na zauna sunan shi nake bayyana. Sai na ce ba ka bin mutum haka, sai dai ka bi mutum gaba ɗaya. Ana gani kamar wasa wasa. Na karɓi musulunci a cikin Jimeta jihar. Na ce amma ba don wannan annabi na karɓa ba, don Ali Jita na karɓa. Shine mutane suka ce mini ai ya dai karɓi addinin da kaɗan kaɗan zai gane gaskiya.
Gaskiya ne.
To da na karɓi addinin daga baya ne sai na zo na gane cewa ba a karɓan addini don mutum. Amma sanadiyanka ne ya sa yau ake kira na Ɗahiru Habila. Na tashi na baro Adamawa kwana na 7 a gari. Ina gwagwarmaya in ganka. In kwana a street, in tashi a street, har ya zamto har an robin waya na a garin nan. Sabili da in ganka. Amma ni da ganinka da na yi, farin ciki ya kore min duk wani matsalar da nake ciki.
Ya kace yanzu sunanka?
Sunana Ɗahiru Habila.
Me yasa ka zaɓi Ɗahiru?
Abin da ya sa na zaɓi Ɗahiru, ni na ce a sa mini Ali a lokacin. Sai wanda zai bani musulunci ya ce abun nan ya yi nisa. Gara ka karɓi ko da Ɗahiru ne. Amma ni a lokacin na ce Ali za a sa mini, sabili da abun ya zo mini complete. Ni can ba ne ɗan Ganye Local Government.
Masha Allah, haka mamaki. Shekarunka nawa?
Ina da shekara 29.
Kuma yanzu ka gane addinin musulunci, kana sallah sau biyar, kana azumi. Shekara nawa kenan?
Yanzu na karɓi musulunci ina da shekara masu kyau kyau guda
4. Ka san musulunci
yanzu? Allah ya yarda, sabili da na karɓe ta, na dawo dai ina ɗan attending wani Islamiyya, ana kiran shi Darul Sunna a Gangara so a Ganye. So a wurin na gane cewa musulunci ita ce kawai hanyar mu ta mafita. Amma kuma a zuriyar mu gabaki ɗaya ni ne kawai wanda yake sallah.
Kuma Allah ya yi za mu haɗu, gashi mun haɗu. Insha Allah kuma za mu kulla zumunci. Kuma ina ƙara yi maka murna da karɓar musulunci, ka shigo hanyar tsira. Da kanka ka faɗa da ka shigo ka gane ba a karɓa da mutum. Amma zuciyarka za ta kwanta yanzu, kuma Allah ya dai mun haɗu. Ina maka murna. Sarki, ku gaisa. Kaga shi sanadi na.
Ai da ka sa ce a sa mar Adamu.
Adamu.
Eh, ai lokacin da Adamu za ka ce a saka maka.
To. Shi Ali ya so amma aka sa mai
Abun ya ɓata ne.
To, congratulations. Ɗahiru ma ai wato babban suna ne, Tsarkakakke ne.
Babban suna.
So much, sir.
Ɗahir ba.
Na gode sosai.
Allah ya taimaka.